O.J. Simpson ya bayyana ɓacin ransa kan zargin da Fred Goldman yake masa na kashe mahaifinsa a shekara na 1994. A cewar O.J. Simpson, Fred Goldman na amfani da labaran da babu gaskiya a cikinsu wajen ganin ya ɓata masa suna da lokaci a kotu. A cewar O.J. Simpson, ci gaba da wannan zirga-zirgar zuwa kotu tabbas ba zai samu damar yin ayyukansa ba balle ya biya ma kansa wasu buƙatu. Wata kotu a garin Ikeja ta ba da umarni da a mayar da manajan Reekado Banks gidan yari bayan ta ɗaukaka ƙara zuwa ranar 19 na watan Fabrairu na shekara 2018 sakamakon kin baiwa Reekado Banks kuɗi naira miliyan 2 da aka bashi domin biyan Reekado Banks na gayyatar shi da aka yi wata taron biki. Ma'abotan fina-finan Hausa sun fito kwar da kwarkwatansu domin kallon sabon shirin fim ɗin Gwaska da jarumi Adam A. Zango ya fitar kwanan nan. Fim ɗin Gwaska da Adam A. Zango ya taka muhimmiyar rawa a ciki yana ɗaya daga cikin fina-finan Hausa da aka fitar kwanan nan da ya samu sansanin mutane wadda suka garzaya babban sinima ɗin Ado Bayero Mall a Kano domin kallo. Hugh Masekela, shahararren mawaƙin nahiyar Afirka wanda ya shahara a duniya bisa ga yanayin salon waƙarsa ta busa kakaki mai ɗauke da tamburan nahiyar Afirka, ya rasu. Mawaƙin yana ɗaya daga cikin jagororin da suka yi yaƙi wajen kawar da nuna wariya da bambancin launin fata tare da nuna wariya tsakanin 'yan ƙasar Afirka ta Kudu.